Da daraja, suna da matsayi. Kuma a gwamnatance, a gwamnati ya kamata ta kalli malaman nan ta gane cewa suna da kima da daraja, suna da matsayi. Alal aqalli, alal aqalli, alal aqalli, idan ba za ku iya masa yadda ku kama waɗancan ba, to ku ɗan kamanta a kansu, a ɗan tsunkuro, a ɗan tsakulo, a ɗan tsakulo, a ɗan ciro a basu. Yau ɗin na je wata lokal gama a cikin jihar nan, Funtuwa kenan. Wani bawan Allah ya haɗu da ni ya ce, malam, dan Allah yaya za a abun nan, mu dai malaman islamiyya ne. Na ce na'am. Ce kuma ka san islamiyyan nan ita muke ci da ita muke sha da ita muke komai. Idan iyayen yara sun biya kuɗin makaranta shi muke ɗan hidimar rayuwar mu ta da kullum da su. To yanzu gwamnati ta ce mu dakatar da waɗannan islamiyyun. A tsawon watannin nan yara ba su zo makaranta ba, ballantana su biya kuɗin makaranta. Muna cikin hali da Allah a taimaka a mana ɗan tanadin da za a ɗan tallafa mana ɗan abin da za mu riƙa sawa bakinmu. Mun kula yi. Ya ce to Allah ga wata malam, yanzu ku gwamnatin ma ba ma ta ku take ba tukuna, yanzu gwamnatin da makarantun allo take yi tukuna, ku ba da ku ake ba. Ka fahimci abin da ke nufi? Da yawa makarantun islamiyu da aka rufe, malaman da ke karantarwa a waɗannan makarantun iya sana'ar su kenan. Idan yaran nan sun kawo kuɗi su samu ɗan abin da me za su ci su amfana. To yau ina menene, ina ɗaliban? Babu. A kawo kuɗi? Babu. Mu kuma alhamdulillah ƴan uwanmu almajirai garada, waɗanda dama Allah suke wa kuma Allah suka kalla, ba sa sauraron iyayen. Alhamdulillah ko da aka ce an dakata, dama kowa zaka same shi na da sana'arsa. Kila haka ne, kowa na da sana'ar da yake yi bakin gwargwado, ko dai yankan farce ko haka nan. Akwai ayyuka ko sana'o'in da garada ke yi, suna gudanar da al'amuransu, kuma al'amuran suna tafiya cikin rufin asirin Allahu. To Allah ya sa ka gane wani karatu a cikin wannan wurin. Allah ya sa ka fahimci abin da yake so ka fahimta a wannan wurin. Allah ya sa ka riƙi Alƙur'ani matsayin littafin addini da ibada, ba na neman kuɗi ba. Idan ka riƙi Alƙur'ani a matsayin littafin addini, zaka karanta dan lada, zaka karantar dan lada. To sai kuma ka je ka nemi sana'a, standard sana'a wadda za ta riƙe ka. Ko da shi wannan karatun ya samu matsala, to alhamdulillahi kana da madogara da dama, ba da wannan ka dogara ba, wannan ibada ka ɗauke shi. To amma ya kasance kai ba kai ka buɗe islamiyyar ba, wani ne ya buɗe. Duk faran da kai ba daidai ba, kore ka za a yi. In aka kore ka yau, yadda ka san ma'aikacin gwamnati aka sallame shi a yau, an tona mai asiri ko? To kai ma a rama aka sallame ka daga islamiyya da ake biyan ka albashi yau, to an tona ma asiri. Dan in sadakar da ake baka kafin ka shiga islamiyya, in ka shiga islamiyya an daina baka ita. An san dama ba dan Allah kake ba, dan wannan ƴan kuɗin kake, saboda ka su ne in ka samu ka samu, baka samu ba. Allah ka mutunta mu da mutuncin Alƙur'ani. Allah ka azurta mu da arzikin Alƙur'ani. Allah ka darata mu da daraja ta Alƙur'ani. Allah ka ɗaukaka mu da ɗaukaka irin ta Alƙur'ani. Allah ka tsare mu da tsaron da kawa Ƙur'ani. Ya Ubangiji, buɗi da falala da baiwa a hannunka suke, Allah ka mana. A kalli abun, a kalli abun, a kalli abun, amma a je a auna. A je a yi mene? A je a auna. Za a gane inda abun yake. A je a auna, za a gane. Amma har kullum idan an bi ta ɓarawo abu kuma ta mai mabi sawu, akwai wasu abubuwa da ake gabatarwa a makarantu irin na boko wanda za ka ga a makarantunmu na allo ya kamata a ce an samu irin wannan tsarurrukan, amma babu su. Yanzu misali, za ka samu akwai makaranta unguwa kaza, akwai makaranta unguwa kaza, akwai makaranta unguwa kaza, makarantar malam wane, makarantar malam wane, makarantar malam wane. Ita wannan makarantar malam wane ta yaye ɗaliban da adadinsu Allah kaɗai ya san adadinsu. Wasu sun zama manya-manyan malamai, wasu sun zama manya-manyan masu kuɗi, wasu sun zama manya-manyan ne ma'aikatan gwamnati, ƙila haka ne. Shin dan Allah Yadda ɗan boko a rashin hankali irin nasa ya zo ya abin da ake ce ma Old Boys Association, ƙungiyar tsaffin ɗalibai ta makaranta. Za ka samu kowace makaranta tana da akwai ƙungiyar tsahin ɗalibai. Ka fahimci abin? Waɗanda suka ƙare makaranta shekara kaza sai su haɗa kwamiti, su haɗa ƙungiya. Ko ma a'a, in dai kai ɗin ka gama makaranta kaza ne, to ko ma yaushe ne ka gama za ka yi joining, ka yi rijista da waccan ƙungiyar, ko kuma a ware tsahin ɗaliban makaranta amma wanda suka ƙare shekara kaza. Akwai za ka ga suna annual meeting, meeting da suke na shekara-shekara, duk shekara za a zo a zauna. Dama akwai contact na kowa, akwai alaƙa tsakanin juna, ana hudatayya da juna. Wanda ya samu aiki mai tsoka an sani, wanda ya samu ɗan tsaka-tsaki an sani, wanda bai da aikin an sani. Idan aka zo aka zauna, za a dubi abubuwa mabambanta. Na farko dai za a kalli makarantar da aka gama, wani hali take ciki, kun dai san abin da ta mana ko? Eh, professor ne, ehe, daktawa ne, ehe, minista ne, ehe, gwamna ne, ehe, ciyaman ne, ehe, kaza kaza ne. Eh, kun dai san nan kuka taka kuka je wancan matsayin ko? Eh, to ga yadda makarantar take. Me za mu ware wanda za mu ƙara azuzuwa? Me za mu ware wanda za mu gina makarantar mu ƙara masu tebura? Me za mu ware wanda za mu kawo littattafai a ba ɗaliban makarantar? Suna yi ko ba sa yi? To, wane kai kake aiki waje kaza, saboda haka wane tunda aka rabu bai da aiki, bai samu aiki ba, saboda haka mun baka damar ka nema masa aiki. A'a, wane gashi nan bai lafiya, ya shiga halin ko halin ni'asu, wane da wane a tallafa masa, a masa magani. Wani ma kai tsaye da ce na ɗauki nauyinsa a tafi a kai shi ƙasar waje a masa magani. Ga wane nan bai, ka san dai tare muka karatun nan, shi kun bai da galihu, yanzu yana da 'ya'ya duk sun gama digiri babu aiki. Wane da wane da wane a anshi takardunsu a ji a sama masa aiki. Suna yi ko ba sa yi? Shin dan Allah a matsayinmu na almajirai na makarantar allo muna da irin wannan ƙungiyoyin? Duk wanda ya tsalle ya tsallake ya bar malaminsa ya bashi kenan. Ba kowa ba ne zai iya zagayowa a ce duk bayan wata uku zai zo ya gaida malamin masa ihsani. Wani ma malamin nasa Allah ya masa wafati bai ma san ya mutum ba. Mun fahimci abin? To ina ba da labari a can waje, ya kamata mu tsabbaka. Misali a makarantar mu makarantar marigayi Malam Ya'u, Allah ya jaddada masa rahama. Ya kamata a san yadda za a yi dukkanin wani ɗalibi da ya san ɗalibin makarantar nan ne, ya yi makarantar yau kuma Allah ya ɗaga darajarsa ya kai shi wani wuri, amma dai ya san matakin da ya taka, ya san lokacin da aka kawo shi yana ɗan ƙolo ko titiɓiri, ko ma a gardinsa ya zo amma ya zauna makarantar. Ya kamata a haɗa wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen kwamiti wanda zai yi ƙoƙarin haɗa kan waɗannan al'ummomin don taimakon kai da kai, don taimaka ma ita makarantar, don kuma taimakawa da tallafawa da agaza ma gidan wanda ya tallafa maka, ya agaza maka, mai da kai mutum. Lokacin da aka kawo ka kana ɗan ƙolo, kana ɗan ƙarami, in ta ƙwaƙe maka ka rasa abin da za ka kai bakinka, ina za ka dosa? Gidan malam. Can za ka je a baka. Idan baka lafiya, idan za ka shekara kana kwance, kwana abincinka yana ina? Yana gidan malam. To yau ka kai wani matsayi, ka taka wani mataki, wani mataki ka ɗauka na wadata gidan malam ɗin da abin da yake buƙata bakin gwargwado? Allah sa an gane abin da yake nufi. Ba sai malam ba marigayi, ka san malaminka, kai ma ka san naka malamin, kai ma ka san naka, kai ma ka san naka, kai ma ka san naka, ni ma na san nawa, kowa ya san nashi. To ka je bakin hidimar da malamin ka ya maka, ka dan sauke bakin gwargwadon abin da Allah ya hore maka ka masa. Muna yi, wallahi billahi da muna ɗaukar wani matakin ba za a kai gama yanayin da muke ciki ba yanzu. Da tuni mun gine makarantun, da duk wata kaddara wani gidan da aka daga aka ce ana buƙata a sai da gida a wannan layin, mun saye shi mun ci na almajirai ne. Saboda muna da kuɗin, muna da shi, muna da abu. Amma ka je ka duba gidajen malaman namu ka gani, idan Allah bai azurta gidajen malaman da namiji kwakwara tsayayye Wanda zai iya riƙe gidan ba, to ka je ka ga gidan sai ka zubar da hawaye. Ka je ka kalli matan malamin sai ka zubar da hawaye. Ka kalli ƴaƴan malamin da ya mutu ya basu suna ƙanana, wallahi sai ka masu kuka. Wasu za ka ga sun zama ƴan daba. Kuma shi wannan malamin kun cinye lafiyarsa, kun cinye arzikinsa, kun cinye lokacinsa, kun cinye komai nashi, hatta iliminsa kun gurgura daga jiki. Amma yau aka ce a zo a taimaka, a taimaka, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ba za ku iya bayarwa ba. Ka gaya manta yadda waɗancan idan suka yi yunƙuro a kan ba za su yi nasara ba. Mun fahimci abin? Muna da abin da za mu yi. 75% na 'yan kasuwan da ke Najeriya ko arewacin Najeriya almajirai ne. Kaso 75 cikin 100. Kaso mene? 75 cikin 100 na 'yan kasuwan da ke Najeriya almajirai ne. Babu wani wanda bai je ya tsuguna gaban malami da ɗan allon shi an karantar da shi ba. To a haɗa da wanda aka kawo ya bara ta ƙoƙo da wanda aka kawo ɗan anguwa, shi anguwa yake, duk a haɗu ai tsahin ɗaliban makarantar ne. Haka ne ko ba haka ba? Tsofaffin ɗalibai ne. Sai a zauna a taimaka wa makaranta, a gina makarantar. Me take buƙata? Wannan makarantar ya kamata a ce tana buƙatar masashe, sai a zo a gina masashe. Ko rijiya ɗaya ka gina, ka kawo ci gaba a makarantar. Wannan shawara ce. Menene? Shawara ce. In an ɗauka.